Tsaye don mai shigowa. Ya halatta idan mutum ya shigo ka tashi don ka tare shi, wannan babu laifi. Abinda annabi yake cewa mutanen abin nan Khazraj, qumu ila sayyidikum, lokacin da aka zo da Sa'ad ibn Mu'az, ya ce qumu ila sayyidikum fa anzilu, ku tashi zuwa ga shugaban ku sauko da shi, yana kan jaki, ku sauko da shi. Kaga annabi ya umarce su tashi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam idan yarsa Fatima ta zo kan tashi ya taro ta. Saboda haka alqiyamu ila shakhs dan karɓarsa wannan babu laifi. Ana zaune wani babba ya shigo a tashi a taro shi, wannan duk babu laifi a nan. Amma kawai a tashi a yi ƙiƙam saboda ya shigo, to a nan shi mai tashin ba daidai ba ne ya yi ma mai tashin ma wannan ɗin saboda gudun abin da zai shafi shi wanda aka yi wa haka in yana son abin. Amma Ibn Taymiyyah yake cewa in ya tilasta maka sai ka tashi, ta yadda in baka tashi ba zai cutar da kai, to ka tashi, daman ka fasa tashi ne saboda shi. Kamar yadda zai ke faruwa a gurare, za ka ga cewa in aka zo baka tashi ba to zai zama matsala kai a kanka, ce ba ka girmama manya, saboda shi baya, shi ba zai so ba, wato ba zai so a ki tashin ba, zai so a tashin. To sai ka tashi. Ibn Taymiyyah ce kai ka tashi, daman ka ki tashin ne saboda maslaharsa shi. Saboda annabi cewa man sarrahu an yatamassala lahu ar-rijalu qiyaman, kai ba kai ba, shi da yake sha'awar abin. Kamar yadda shi nan ma Ahmad ibn Mu'azzal yake cewa na tsare ka ne daga wuta, shi yasa ban miƙe maka ba.